بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Manzo Allah ya ce duk wanda ya ga wani abun ki, ya kawar da shi da hannunsa idan yana iyawa, idan ba zai iya ba, ya kawar da shi da harshensa idan yana iyawa, idan baya iyawa, ya kawar da shi da zuciyarsa, ma'ana ya yi baƙin cikin abin kuma kada ya goyi bayansa a zuciyarsa. Annabi ya ce wannan na uku ɗin shine mafi raunin imani. Mai girma gwamnan jihar Niger ya yi wani jawabi, wanda wannan jawabi ɗin jawabi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, domin jawabi ne wanda zai taimaka a wajen samar da zaman lafiya ga jiha. Kuma mun goyi bayan jawabin, amma akwai wuri ɗaya da nake ganin akwai buƙatar in faɗakar da wato mai daraja mai girma gwamnan jihar Niger. Wato bayanin shine dangane da jan kunnen malamai masu wa'azi. To amma idan muka saurari bidiyon, ina ganin shi ya fi dacewa mai mashi adalci. Bari mu saurari bidiyon.
Sannan malumanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Ɗan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin musulunci a nan. Za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi zan ɗaure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko ƙabila da ƙabila, mai martaba na ba da ku a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi ku kawo shi mu sa shi a yari.
'Yan uwa sun ji bayanin mai girma gwamna. Wannan bayani nashi daidai ne, muna goyon bayansa 100%. Duk wani wanda zai kawo wata hayaniya ko tashin hankali a jihar Niger, a kawar da shi, kuma a yi ƙoƙarin a kawar da wannan fitinar, daidai ne ƙwarai da gaske. Sai dai akwai gaba ɗaya wadda mun so a ce gwamna kafin ya furta ta, tunda Allah ya arzita jihar Niger da manya-manyan malaman addinin musulunci kala-kala a ɓangarora daban-daban, da ya nemi shawararsu ko ma ya ba su aikin furta jan kunnen masu wa'azi. Kamar yadda muka sani, akwai malaman Ahlus Sunna, akwai malaman ɗariƙu a jihar Niger, kamar yadda suke a kowace jiha. Kuma akan abin da shafi harkar aiki na gwamnati da taimaka ma ƙasa da samun zaman lafiya, duka tare ake haɗuwa ana aiki. Amma kuma martani na ilimi da kuma wato mai da raddi akan wasu abubuwan da ɓangarorin ba su fahimta ba a junansu kuma yana nan. Kuma wannan ɗin bai jawo wani tashin hankali ba ko wani a tada zaune tsaye. Harka ce ta fahimta da kuma yanayi na ilimi. To da gwamna sai ya ba da dama wa ainihin manyan malamai Cewa wa'innan Lakurawa da suke wa'azi, yana son malamai a wakilta wani malamai su zauna su yi mitin su ya sunansu waɗannan ɓangarorukan guda biyu waɗanda ake da su ko ɓangaroruka daban-daban da ake da su a jihar Niger, su tattauna wani irin jan kunne ya kamata a wa waɗannan sauran 'yan jiha na ainihin Niger game da abin da ya shafi ba Lakurawa dama su yi wa'azi. To idan har su Lakurawan suna suka Salatul Fatihi, kenan ya zama wa'azinsu sun ari lafazin Ahalus Sunna da suke suka Salatul Fatihi. To ba gwamna ya kamata ya furta Salatul Fatihi ba, a'a, su inda ya bar malaman aka naɗa wani malami daga cikin malamai, ko ɗan ɗariƙa ne aka naɗa, ko ɗan Ahalus Sunna ne aka naɗa, aka ce ana son ya wa'azi a wajen soke wa'azin Lakurawa, na tabbatar da ba zai ɗauko magana Salatul Fatihi ba. Saboda Salatul Fatihi jayayya ce ko tattaunawa ce tsakanin Ahalus Sunna da sufaye, wanda bai kamata gwamna ya buɗi baki ya shiga cikin harka ta malamai. Yanzu kaga gwamna ya yi niyyar ya yi magana za ta kwantar da hankali ga jiha, amma wannan magana ta gwamna wani shaiɗani zai iya yin amfani da ita ya dinga yaɗa ce 'yan Izala Lakurawa ne, 'yan Izala Lakurawa ne, domin su ne gwamna ya ce suna suka Salatul Fatihi. Kaga wannan ba zai kawo zaman lahiya a kowace jiha da aka samu irin wannan fitina ba, kuma fitinar za ta dinga jiƙa a hankali a hankali. Wanda Lakura wannan ba wani Ahalus Sunna ƙwaya ɗaya a ƙasar nan wanda yake ainihin goyon bayan su kwata hasala ma ba ma 'yan ƙasa ba ne Lakura wannan, ba su da wani alaƙa da ainihin Ahalus Sunna Najeriya. Ahalus Sunna suna discouraging nasu, suna abun nan. To kaga irin wannan da gwamna zai abin zai shawara lallai a duk wani abin da ya shafi addini, ya shafi ilimi, to ina kira ga gwamna don Allah ya bar wa malamai su yi wannan jawabi. Su malamai sun san yadda za su yi jawabin za su kwato jihar su daga hannun Lakurawa, amma shi ya ɗauki magana batun Salatul Fatihi ya kawo ta, ya ce wanda ya taɓa Salatul Fatihi kaza kaza kaza, wannan ya ɗauki ɓangare, gwamna ya ɗauki ɓangare kenan. Yanzu shi gwamna, shaiɗanu za su yi amfani da wannan dama su dinga zuzutawa har a samu ɓacin rai da ƙarshen ta wasu ba za su iya hankurewa ba. Sannan in aka ce Lakura su suke wa'azi a cikin Niger, to kaga akwai buƙatar shi ma nan gwamna ya yi wa limamai da wannan masarauta adalci, dan da limaman da masarautar duk ba su isa su iya hana Lakurawa wa'azi a inda za su yi wa'azi ba, sai dai idan sun ɗauki, sai dai idan gwamna ya tura jami'an tsaro da za su iya koran Lakura. Lakurawa 'yan ta'adda ne, da miyagun makamai suke shigowa suna wa'azin ba da son limaman ba. Ba wani malami a Naija da nake zaton zai ba da ainihin haɗin kai wa Lakurawa su shigo da gangan in ban da rinjaya da ƙaƙabawa. Muna jin labarin abin suke yi a ainihin Naija, muna jin labarin abin suke yi a ainihin Kwara da ainihin Kogi da sauransu, Lakurawa. To kaga gwamna ya ce a hana Lakurawa wa'azi, to daidai yake da a ce ya ce ku hana bandi shigowa a garinku, wanda abu ne wanda talaka ba zai iya ba. Aiki ne na gwamnati, aiki ne na gwamnati. Yau Balakure suka zo suka yi tawaga da makamansu suka ce za su yi wa'azi, liman ya zo ce ba su yadda ba, a rufe wannan masallacin, suna iya tada garin. Don haka kiran da nake yi a nan taƙaice ga gwamna, don haka don Allah a mayar da al'amari ga masu shi. In harka ce ta ilimi, a mai da ita ga masu ita, a maishe ta ga masu ilimi. Ka nemi ma, kana da manyan malamai a Niger. Ba zan so in kawo sunan malami ko ɗaya ba, ɓangaren ɗariƙa ko ɓangaren ainihin Izala, amma suna nan cirmis. Jiha ce wadda Allah ya albarkata da malamai. Ka bar ma malamai aikin malamai. Amma idan ka ce za ka dinga magana ta malamai akan sha'anin addini, babu shakka za ka zo gyaran doro kuma ka kare waya, domin shekaru za su ɗauki wannan magana taka su dinga zuguguta ka, su ce ka ɗauki wani ɓangare. Kamar yanzu misali a ce da gwamna ya zo ya ce Ga 'yan haƙiƙa nan suke cewa kowa Allah ne. Sai ya zo 'yan haƙiƙa suna cewa kowa Allah ne, amma gwamna yana son a hana su wa'azi a jihar Niger. Amma cikin abin suke faɗa, a zo a yi wazifa. Sai gwamna ya ce to kar wanda ya sun ce a zo a yi wazifa, saboda ba za a yi wazifa. Duk wani wanda ya zo ya ce a zo a yi wazifa a masallaci, ku hana kuma ku kawo, za mu ɗaure shi. A lokacin su ɗan ɗariƙa mai za su kalla? Gwamna ya ɗauki ɓangare, ya ɗauki ɓangaren Izala. Shi ko abin da a shugaba, kamar gwamna, kamar shugaban ƙasa, kamar manya-manyan sarakuna, shine at-tawassul, wato daidai balancing, ya zama ka daidaita. Me kake so gwamna ya zaman lafiya? To malamai su yi bayanin yadda za a shawo kan irin wannan miyagun wa'uzuka masu miyagun aƙidu. Wannan shine a taƙaice sako na zuwa ga mai daraja gwamna. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a Niger, Zamfara da sauran arewacin Najeriya gaba ɗaya da Najeriya baki ɗaya, ka kare mu dukkan sharri. Amma wajibi ne a yi hattara da shaidanu, suna nan suna jiran wani babba ya magana a makale wannan maganar, a dinga zuguguta ta har ta tayar da hazo ga jiha ko ga ƙasa baki ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.